Shi yaron ya ɗaga ido ya kalli Barista Mina ya fashe da kuka ya ce, "Ba a yi min hukunci ba, kawai turo ni aka yi nan."
To masu sauraro, a nan muka kwana a cikin littafinmu Fansar Mahaifina, kashi na biyu. Za mu tashi a kashi na uku. Fansar Mahaifina, kashi na uku. Bismillahi Rahmanir Rahim.
Sannan makasudin zuwa na nan, wata yarinya ce muke soyayya shekara kusan 10 da ita. Har na kawo kuɗi gidansu zan aure ta. Shi ne wani attajirin mai kuɗi ya zo ya nuna wa iyayenta kuɗi. Maza suka ce ba za a bani ita ba. Lokacin da muke zance shi ne ya zo ya ce ta taso ta zo gurin shi, ita kuma ta ce ba za ta je ba. Zai mata dole. Na ce masa, "Malam, dan Allah ka bari ta so ka, dan Allah ba sai ka mata dole ba." Shi ne ya ɗaga hannu ya mare ni, ni kuma he na cikume shi. Daga lokacin ne mutane suka zo suka raba ni da shi.
Daga nan ne mutumin ya ce,
Na gama rayuwata a sararin duniya. Ya ce da ni, wannan hannun nawa ba zai kara cikume wani ba. Tun daga lokacin aka kawo ni nan. To, ba abin da na sani bayan wannan. Barista Mina ta ce, iyakacin abin da kuka yi kenan da shi? Ka faɗa min gaskiya, ka ɓoye min komai, cikin fushi. Yaron ya ce mata, wallahi iya abin da na sani kenan, barista. Barista Mina ta ce, aikin banza.
Yanzu ka rasa abin da za a kawo ka gidan nan sai akan mace. Barista ta ce, to kwananka nawa ne yanzu a nan?
Yaron ya ce mata, kwana na 6 kenan. Ta ce, to gashi an rasa wanda zai yi belin ɗinka, kwananka 6 a nan a kan mace. Ko da iyayenta ba sa son ka, sai ka ƙyale musu ‘yarsu. To gashi nan ka zo ka kare rayuwarka kwana 6 a cikin kurkuku. Ka san wannan wani irin kurkuku ne? To wannan kurkukun idan ka ga an kawo mutum, to gagarumin mai kisa ne, ko kuma mai aikata ta'asa ne, ko kuma mai fito na fito da gwamnati, shi ake kawowa nan. To kai gashi akan ɗan ƙaramin laifi an kawo ka nan. To tun da ka san baka da gata, me ma ya sa ka yi jayayya da mai kuɗi? Aikin banza kawai.
Barista Mina ta miƙe cikin fushi, ta kalli shi client ɗin nata, sai ta ce, to shi kenan, tun da ka sa ni a cikin jadawalin mutane marasa aiki kaman ka, to ni ma zan yi ƙoƙarin ganin cewa na kwato maka ‘yancinka, iya bakin rai, iya bakin fama. To don haka sai mun haɗu a kotu. Amma dai ka yi wa kanka faɗa ko don gaba. Barista ta juya za ta fita daga cikin kurkuku. Mataimakinta, barista ɗaya da ya rakota, sai ya ce, ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi, Barista Mina, na ga manya sun ɗau zafi. Don haka, a yi mai uzuri, yaro ne ƙarami wanda bai san ciwon kanshi ba. Barista Mina ta ɗaga hannu ta yi wa shi barista ɗayan nuni cewa ya ƙyale ta, irin ba ta cikin yanayi mai daɗi. Bayan fitowar barista daga cikin kurkuku, shine ta ji wani sautin murya a bayanta yana tashi. Maza Barista Mina ta juya don ta ga waye ne yake magana. Sai ta ga wani tsoho ne wanda suke tare da shi wannan client ɗinta a cikin kurkuku ya yi magana. Ya ce da ita, ranki ya daɗe malama barista, ki yi haƙuri na shiga cikin rayuwarki ba tare da na nemi izininki ba. Amma sakamakon shigowa cikin rayuwarki ita ce, ba zan juri wannan kalmomi da kike jifan ɗan saurayi da shi ba. To ko ni nan tsoho da kika ganni a zaune tukukuf,
ba zan gaza wajen martaba soyayya ba,
balle shi da yake yaro ɗan ƙarami. A'a, Barista Mina, abin ya ba ta mamaki, don ta daɗe tana zuwa cikin wannan kurkuku tana ceto masu laifi, amma bata taɓa jin wannan tsoho ya taɓa magana ba. Amma tsammanin Barista Mina, ko dai kurma ne wannan tsohon, ko dai yana da larura ta taɓin hankali. Abin ya ba ta mamaki, yau sai ta ga ga tsohon har ya buɗe baki yana magana. Ba ma ita kaɗai Barista Mina ba,
ga baki ɗaya 'yan set nasu na cikin kurkukun,
kowa sai da ya zuro kan shi ta cikin ƙarfe yana lekawa ya ga wane ne yake wannan maganan. Cike da mamaki, duk da za ka kalli fuskokinsu, za ka ga alamun cewa lallai sun ɗimauta da jin wannan tsoho yau ya yi magana. Don kusan
tsawon shekara 25 kenan
yana zaune a cikin kurkukun. Tsohon bai taɓa buɗe baki ya ce da kowa uffan ba. Duk wanda suka zo suka same shi a kurkuku suka jera da shi, sai dai a yi belin ɗinsu Su fita su tafi su bar shi a gurin. To yau ga abin mamaki,
shi tsohon ya yi magana,
ya furta, ya tofa albarkacin bakinsa, ya yi wa Barista Mina magana cikin fushi da izza. Barista Mina ta dawo baya, ta jingina da karfen da yake kurkukun, ta dafa karfen da hannayenta bibbiyu, ta kura ido a idon wannan tsoho tana kallon shi. Barista Mina ta ɗebi tsawon kusan minti 2 zuwa 3 bata ce da shi komai ba, shi ma tsohon bai ce da ita komai ba, suna kallon kallo. Shi mataimakin Barista Mina, barista shi ma ya ɗan matso kusa da ita baristan, ya ce da tsohon, "Baba, daman kana magana?" Cike da mamaki yana kallon tsohon. Tsohon ya ce da shi, "To kurma ne ni da ba zan yi magana ba? Yau ma kamawa ta yi, ɗana, ba don hakan ya kama ba, da ba zan yi magana ba, tunda ba ni da abin cewa." Har yanzu barista bata ce da tsohon komai ba, sai kallon shi take ta yi. Abokin aikin barista ya sake kallon tsohon cikin mamaki ya ce da shi, "Baba, to ko za ka iya ba mu takaitaccen labarinka?" Tsohon ya ce,
"Ba buƙatar haka.
Ba kuma hakan ne ya sa har na furta ne maka magana ba. Ba na neman taimako, ba na neman agaji a gurin kowa, a gurin Allah nake nema da kuma ‘yata. A'a, abin ne ya sake ba wa Barista Mina mamaki, duk da ba ita take tambayar shi ba, amma duba da yadda yake furta maganganu, ba su ma ba Barista Mina daman ta iya tambayar shi abin da take so ta tambaya ba. Shi ɗayan baristan, abokin Barista Mina, ya sake kallonsa ya ce, "Baba, to wace ce ‘yar taka?" Tsoho ya ce da shi, "Ba abin da ya shafe ka da wannan."
Barista Mina ta juya, ta kalli tsohon, ta kalli abokin aikinta, sai ta ce da abokin aikin nata, "Barista, zo mu tafi." Bayan sun juya za su tafi, sai tsohon ya ɗaga murya ya ce, "Ke barista, ba ki da abin cewa ne? Na ga kin juya kin tafi, baki ce komai ba."
Sannan barista ta juyo cikin gaggawa ta karaso gurin shi. Barista Mina ta fusata ta kalli tsoho ta ce, "Kai baba, wannan da yake tambayanka, wanda ke tsaye a gabanka, yana so ne ya taimake ka. Ni ma kuma yanzu a raina ina jin ina son taimakonka. Ka buɗe baki ka faɗa mana cewan wace ce ‘yar nan taka da kake jira, kuma a ina za mu same ta, kuma menene makasudinka na zuwa nan, kuma menene yasa a rayuwarka baka magana sai yau?" Ya koma ya zauna yana karewa barista kallo. Ya ce da ita, "A ina ‘yata take, a ina za a same ta, a ina take da zama shine ban sani ba. Amma Allahn da ya halicce ni, ya halicce ta, tabbas na san tana raye, na san a ranta tana jin kukan nan da nake yi kullum, to ina da yakinin koyaushe ne za ta bullo kuma za ta share min hawayena." Barista Mina ta yi shiru ta rasa ta cewa, tana ta kallon tsoho. Sai ta ce, "Baba, kai da baka san inda za ta bullo ba, baka san inda take ba, baka san ko tana raye ba, kuma kana ta zaman jiranta. Amma a tunanina lokaci kara kure maka yake yi. Tunda yanzu a cikin shekarunka idan aka kara 5 nan gaba, baba bana tunanin zaka moru." Tsohon ya yi murmushi ya ce da barista, "To, ke kin manta iya shekarun da na ɓata a nan ne? Ke fa kina cewa iya shekara 5 ne ba zan moru ba. To ai gaba ɗaya rayuwata ma daman ban moru ba, don kuma ban moru ba nan da shekara 5, ai ba abin mamaki ba ne ‘yata. Don haka ki yi haƙuri, ki tafiyar ki kawai, ki ci gaba da wannan kes na ɗan saurayi."
To mai sauraro, a nan muka kwana a cikin labarinmu, Fansar Mahaifina, kashi na 3, sai mun kara haɗuwa da ku a kashi na 4. Ni Jamila Ali Baba, ina tare da ku.